Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa Blue, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani in tun load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Sadiq sai da yamma can ya iso, ba daɗewa da isowarsa. Sai ga uban gayya ya iso cikin motar 4MATIC, ya ƙara ƙiba da fari, kamar ba shi ba. Da ka gan shi za ka fahimci ya samu kwanciyar hankali da natsuwar zuciya. Shi ko ya Marwan sai dare ya dawo, yana can tare da wasu abokanansa waɗanda ya sauke su a hotel, sai ƙalilan ne ya sauke su a gida. Suna tare da su Salim da Sadiq, suna hira kamar an san juna. Duk da su Salim ba mai yawan magana ba ne, kuma yawanci abokan ya Marwan ɗin ba baƙi ne gare sa ba, duk ya san su sosai. Nan ne muka tsaya, in za mu ci gaba. Ƙarfe 2:30 na ranar Asabar aka ɗaura auren Marwan Kabir Kumu da amaryarsa Joda Muhammad Malumfashi, wanda aka ɗaura shi akan sadaki 200,000 lakadan ba ajalan ba. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan baƙi daga kowane ɓangarori, kama daga ɓangaren shi kan shi uban gayya, sai Salam da tashi, hatta Sadiq ba a bar shi a baya ba. Uwa uba kuma ga Abbi da nashi tawaga, ga tawagar sauran ɗaurin aure guda uku, wanda su ma ta kowane ɓangare sun halarci wannan ɗaurin auren da ya tara ɗumbin tarin jama'a. Maman Abba ta cika alƙawari, ta biyo baban Abba sun zo tare, wanda sai dai Malika ta ganta kwatsam. Haka suka runguma juna suna murnar ganin juna. Haka ma amarya Joda, wacce aka tsara ma kwalliya ta nuna tsara, tana sanye da wani leshi mai kalan blue black da ratsin kwalliyar pink, sai mayafinta ma pink da jakarta da takalmin kafarta. Sosai ta ji daɗin zuwan maman Abba, haka ta rungume ta tana maraba da zuwa. Ita kuma tana mata tsiyan amarya ta sha ƙamshi. An gama ɗaura aure da awa ɗaya bayan sun gama sallamar baƙi da za su tafi, sai kuma suka koma shirin komawa Abuja da amarya, wacce aka ɗauke ta daga nan gidan da take fati zuwa family house ɗin su Daddy, inda Hajiya ke taronta ita danginta domin su yi bankwana. Lokacin ita kuma Malika suna tare da maman Abba ta riko ta ƙofar gida. Baban Abba ya ce ta fito su wuce, shine ta riƙe alfarma ya ɗaga mata ƙafa ta je ta yi ma Hajiya Allah sanya alkhairi tunda babu nisa. Da ya yadda, amma da sharaɗin ba za ta daɗe ba. Malika na sanye da lace maroon color wanda ke da kwalliyar ja a jikin shi, riga da siket wanda ya fito da ita sosai. Ita ma an mata kwalliya, duk ba a cika mata akai ba, amma kam kallo ɗaya zaka mata ka fahimci dama can tana da sirrin kyanta. Mayafinta da ta yane kanta da shi ja ne mai wasu ratsin duwatsu masu ɗaukan ido, haka ma takalmin ƙafarta baƙi ne mai ɗaurin igiyoyi ja a jikinsa. Kun san mutuniyar akwai saka takalma masu tsini da tudu. Aida ce a hannunta, wacce ita ma ta ci adonta cikin riga da wando. Rigar pink ce, wando ko na jeans ne baƙi, sai wani takalmi mai kyau da tsari pink color wanda kanta ya sha kitso, wanda aka sanya band ɗin ƙanana aka kama mata da shi. Sun fito da maman Abba za su koma family house ɗin su Hajiya. Duk akwai maza sosai a ƙofar gidan da kuma tarin haɗaɗɗun motoci. Salim ko da ke jingine jikin motar shi, shi da Sadiq da wani abokin ya Marwan mai suna Hamza, sai baban Abba. Dukkansu sun ci ɗanyen shaddodi farare ɗinkin boda wanda ya dace da su samarin zamani. Lokacin da su Malika suka fito, hankalinsa na bisa waya, bai gansu ba, sai da Sadiq ya taɓa sakana ya ɗago ya soke idon shi kan Malika. Tana saɓa da Aida suna hira da maman Abba, tana sakin ƙayataccen murmushi. Wani yam Salim ya ji lokaci ɗaya ya ji ran shi ya ɓaci, balle ma da ya ga Sadiq ɗin har da Hamza sun ƙura mata ido. Ina jin Sadiq yana gaya ma Hamza mai jangalan ne matar ACC. Tun ran maza ya ɓaci, idanuwansa har sun kaɗa saboda kishi. Waya sai cire ya danna kamar babu abin da ya dame shi. Saƙo ya tura wa Malika kamar haka: "Ki tsaya inda kike, ga nan zuwa. Ban amince ki ƙara ko taku ɗaya ba." Tana jin ƙarar shigowar saƙo, dama wayar a hannunta. Tana danna screen ɗin, sunan shi yana yawo ta saman wayarta, ɗauke da sunan da ta sanya mai, Abu Aida. Murmushi ta kafin ta shiga saƙon da ya rubuta mata ne ya ɗare mata kai. Ta dakata da tafiya tana waige-waige. Kana aka yi sa maman Abba tsayawa tana faɗin, "Matar ACC, lafiya kuwa? Ko wani kike nema?" Miyar ta haɗiye kafin ta ce, "Kin ga malam ne ya min saƙo, ya ce na jira shi, gashi nan zuwa."
Kuma ina ta waiwaye ban ganta inda zai ɓullo ba. Ta faɗa tana raba ido. Murmushi Maman Abba dai kafin ta ce, baki lura da shi ba, gashi ta bayan mai na tahowa. Da hanzari Malika ta juya, sai ko ta hango Salim yana takowa wajen su. Cikin takunsa na isa, yadda ta ga yanayin fuskarsa sai da ta firgita. Cikin jin kai ya ƙaraso gare su. Maman Abba na gaishe shi, ya amsa cikin sakin fuska kafin ya ɗan yi gaba. Malika ta kalle shi ta ga ya haɗa rai, duk sai ta duburburce cikin sanyinta. Ta ce, "Malam, ina yini?" Bai amsa bai miƙa hannu yana faɗin, "Ba ni ita, ki jira ƙirjin biki," ya faɗa kai tsaye yana kallon ta. Ba ta gaddama ba ta miƙa mai Aida, ya karɓe ta, ita ko tana wangale mai baki. Dama tun kafin ya karɓe ta bai kalli Malika ba. Ya juya yana faɗin, "Ki koma ciki malama, ban amince ki je ko ina ba. Yanzu za mu wuce Abuja. In kuma baki gama bikin ba ne, in na gama ganin Aida zan aiko miki da ita." Daga haka ya juya ya fara tafiya. Kunya da haushi suka kama Malika. Ta yi jagale tana kallon bayan Salim kafin ta saki ajiyar zuciya. Ta ƙarasa kusa da Maman Abba. Tana sanar da ita yadda suka yi da Salim. Dariya ta yi mata tana faɗin, "Kishi ne ya taso, kar ki damu, bari na je. Kila in ya ga dama ya biya da ni ko shaf shaf ne mu gaisa." Cin haka yasa suka yi sallama. Dama tun a ciki Malika ta bata kayan biki. Musabaha suka yi kafin su rabu. Malika ta koma cikin gida. Ita kuma Maman Abba ta nufi baban Abba, wanda har ya shiga mota shi da Abba. Ita kawai suke jira. Malika kawai da ta shiga ciki, abun ya ƙi barin ranta. Sai ta yi kuka a ɓoye kafin ta ɗauro alwala bayan ta wanke fuskarta. Tana cikin sallah ne ƙawayen amarya suka dinga zuwa ɗaukan kayan suna faɗin, gashi can za a tafi. Bata damu ba, don kawai da ta idar da sallar bata fita ba. Zama dai tana mamakin malam. Shi fa yake kawai da ita haƙuri. Amma yau gashi laifi kaɗan ya riƙe ta da shi, ya kasa yi mata afuwa. Tana zaune sai gashi kanshi kamar ba za ta ɗauka ba. Sai ta ɗaga kiran. Cikin gadara ya ce, "Kina ina ne?" Ranta a cunkushe ya ce, "Ina cikin gida. Ki fito ki karɓi da mu za mu wuce ne." Ta kaka yanke kiran. Wayar ta bi da kallo kafin ta tashi ta tafi. Abin da ya ƙara bata mamaki, miƙa mata Aida ya juya zai shiga mota. Sai ta ce, "Malam, ni wata mota zan shiga?" A karkace ya kalle ta kafin ya ce, "Zuwa ina fa?" Ƙwalla har sun fara cika mata ido tana kallon shi. Ta ce, "Zuwa Abuja," ta faɗa cikin sanyinta. Ganin yadda ta ne yasa ya sauke ajiyar zuciya ina kallon ta a karkace kafin ya ce, "Au, yau za ki koma ne? Ni na zaton sai kin sake wani satin. Kin ga ko sallaman jama'a kya taya Hajiya." Cin abin da ya sai ne ta ji zuciyarta ta tsinke, ba ta yi magana ba ta juya. Gana aka yi sa ya sha gabanta yana faɗin, "Ki shirya kayan ki mu tafi, dan tun ɗazu su ya Marwa da tawagar amarya suka miƙa." Bata kalle shi bata miƙa mai Aida. Ita kuma ta koma ciki ta ɗauko ƙaramar jakarta. Bayan ta matar gidan sallama, tunda a nan suka zauna tsawon kwana 3. Kawai ta fito shi da Sadiq ta gani yanzu, ba don sauran kayanta na gidan su Daɗi ba. Da Salim bai da niyyar biyawa, Allah dai ya ɗora ta akan ta biya. Sai Hajiya sallama suka kwashi kayan su ita da Mary. Shi kuma ya buɗe musu but suka saka kafin su faɗa mota suka ɗau hanyar Abuja. Ko a mota Kanzil bai ce mata ba, ita kuma bata tanka mishi ba. Shi da Sadiq suke ta hira, sai wani lokacin ne Sadiq ke sako ta ciki. Ita kuwa sai dai ta murmusa. Shi ko Salim da Sadiq ya sako Malika zai ɗauke baki ya haɗe rai. Tun Sadiq bai fahimta ba har ya gane ma'auratan sun samu matsala. Bai yi magana ba, kawai ya musu fatan Allah daidaita, domin ya san ko ya yi Salim maganan ba kula shi zai ba. Siyan Marwan sun isa gida ba daɗewa sai ga su Malika. Ummi ta rungume ta tana murna. Abin mamaki, Salima ta zo tana gaishe da Malika, ta kuma yi saurin karɓar Aida tana mata wasa. Sai ga Salima ta ɗauki akwatin Malika, ta ce ɗakinta za ta sauka. Ummi na mata tsayin, yau kuma Anti Malikar aka yi uwar ɗaki da ita. Ta ce, "Eh yau Ummi, ba baƙuwarki ba ce, ta wace." Ɗakinta ta kai ta ta haɗa mata ruwan wanka da kanta. Ta shiga ta kafin ta zo ta rama sallar magariba da ta same su a hanya. Tana zaune kan dadduma aka kira Isha. Ta miƙe ta gabatar kafin ta fice zuwa shashin baƙi inda aka sauke su Joɗa. Ko da su Joɗa da ƙawayenta da ƴan uwanta suka ganta sai suka fara mamakin wace mota ta shiga. Joɗa ce ke dariya tana faɗin, lallai masu abu da abinsu, malam ya taso abin shi. Dariya Malika ce tana majo da daƙuwa. Ta iske su an kawo musu abinci kala-kala da abin sha suna yi dangin Marwan da mahaifiyar shi. Dariya kawai Malika ta yi musu tana ƙara gaya musu haka suke, kowa nasu ne, musamman Ummi da Abbi. Bata bar ɗakin ba sai wajen 10 na dare, saboda ta fara jin bacci ga gajiyar zirga-zirgar biki. Inda Allah ya taimake ta ma, Aida na wajen Salima, kila ita ta ma yi barci. Falon babu kowa sai ƴan kumu suna hira. Gaishe su dai suka yi amsa cikin sakin fuska suna tambayar ta Aida. Sai tana wajen Salima. Ɗaki ta wuce, ko da ta shiga ba kowa, Salima ba ta ciki. Kila tana wajen Ummi. Yadda barci ya cika idonta ne yasa bata tsaya komai ba. Ta kwanta tana jan blanket ta rufe ƙafafuwanta da shi.
Cikinta kuma a cike yake, shi yasa bata nemi abinci ba. Ko minti kan bata yi bacci ya kwashe ta saboda gajiya, ko addu'a barci ba sai ba. Salima ko tana falon Abi suna hira, dukkan su iyalan gidan sun daɗe ba su haɗu ba. Ya Marwan da ya Salim da Ummi, Abi da Sadiq sai wajen 12 kana suka sako, bayan Ummi ta koro ta ce za su kwanta, su ma barci suke ji. Kada Salima ta shigo ɗakin ɗauke da Aida, wacce ita ma ta yi da yin barci a hannun Abi. Ganin Malika na barci sai bata tashe ta ba. Ta kwantar da Aida gefe, ita ma ta shirya cikin kayan barcinta kafin ta haye gadon. Bayan ta rufe musu ƙofa kuma ta rage wutar ɗakin. Kusa da Aida ta kwanta tana kankame ta kamar wani zai raba su. Dama ko banza Salima irin Abi suna da son yara ƙanana. Malika saboda gajiya ta ta iya tashi sallar asuba. Kawai ta idan idon tana rufewa ta koma bisa gado. Wani barci mai nauyi ya sake ɗaukan ta. Bai tashi ba sai past 10. Lokacin da ta tashi har Salima ta yi ma Aida wanka ta goya ta. Baƙi ma tuni sun yi wanka sun karya. Wasu su duk sun yi shirin tafiya. Especially ƙawayen Joda da suke Zaria da Kaduna wanda suka yi makaranta tare. 'Yan kumu ma ko da ta tashi tuni motar su ta miƙa. Lallai ta sha barci. Ita ma wanka ta shirya cikin wata atamfa blue mai kwalliyar purple a jikinta. Ta ɗaura ɗankwalinta irin ɗaurin Zahra Buhari. Sai da ta karya kana ta saka babban mayafinta ta yane kanta da shi kafin ta fita. Tana gaishe da Ummi da ya Marwan da ta gansu suna magana. Salim na waje shi da Sadiq. Gaishe su ta yi, Sadiq ne kaɗai ya amsa cikin sakin fuska. Shi kuwa malam fuska ba annuri ya amsa mata da lafiya lau. Daga nan ya ɗauke kai, duk da yana satan kallonta ta gefen ido, domin ba ƙarya ta yi mai kyau sosai a ido. Kamar ya tashi ya je ya rungume ta, ya faɗa mata irin missing ɗinta da yi, amma ba zai iya ba, tunda ita ta yi laifi ta gagara ba shi haƙuri, shi ko ba zai taɓa ba. Sai sun koma gida su ci gaba daga inda suka tsaya. Daga nan shashin da aka sauke su Joɗa ta nufa, sai suka gaggaisa. Can ta tarar ma da Salima, sai lokacin ta ga Aida wacce ke barcin talim a bayan Salima. Kawai ta shiga duk suna ta rarrama tafiya. Nan ne suka ce ta yi Marwan magana. Ƙawayen amarya za su wuce. A wayar Joɗa ta kira shi ta sanar da shi. Ya su fito. Ko da suka fito suka yi ma Ummi sallama. Ta ba su 20K. Ta ce su raba kafin ya Marwan ya sa direba ya kwashe su zuwa tasha. Su hau mota. Su huɗu ne. Shi ma 20K ɗin ya ba su, ya ce su na mota. Suka karɓa suna godiya. Ko da azahar ta gaba ɗaya 'yan kawo amarya sun gama shirin su. Suka taso ƙeyar amarya Joɗa zuwa falon Ummi. Suka damƙa amana ta gare ta tare da 'yan nasihohi. Sai manyan robobi guda biyar, ɗaya na cincin, ɗaya na diblan, ɗaya na alkaki, ɗaya na nakiya, sai buhun shinkafa biyu da na tuwo, sai kwalaye su ma sun fi 20. Ga su nan birjik, ba laifi dangin uban Joda sun mata kayan gara sosai. Kusan Katsinawan duka akwai kaya da babban harka. Ummi ta yi ta faɗin me yasa suka wahalar da kansu. Su ma suka ce ai ba komai, an zama ɗaya. Ba zana ba suka bar Joda. Nan su ma direba ya kwashe su zai mai da su Malumfashi. Bayan Ummi ta cika su da kuɗi da turmayen zannuwa. Aka rabu cikin mutunci da karramawa. Sai da daddare kana Abi ya tara su gaba ɗayansu. Ya musu nasiha da faɗa mai ratsa ciki, wanda kowa nasihan Abi ya shige shi, musamman wajen da Abi ke nisa da su haƙuri da mazajensu da kuma girmama aure, wanda abu ne mai matuƙar amfani. Kana yi horar su da yaƙi da sheɗan a zamantakewar su, komai ya shiga tsakanin su na ɓacin rai, kada su kullaci juna, su tsaya su saurari uzurin junansu, kuma su ba junansu haƙuri, wanda in suka yi haka har abada ba mai jin kansu. Kana da ƙarshe horar su da su zama tsintsiya ɗaya maɗaurinsu ɗaya, domin dukkansu yanzu sun zama ahali guda. Ko da aka ba mu Ummi damar magana ba ta ce komai ba, domin ta ce Abi ya gama magana. Albarka ce ta saka musu. Hajiya ma ta tofa albarkacin bakinta. Da ƙarshe ta ƙara musu da tsiyan da mutumin nata Salim, wanda yake wani cin magani kamar wanda aka yi ma dole. Tare suka yi dinner dukkansu har da amarya da ango, wanda ya zaka a bashi dama ya keɓe da amaryar shi. Aika suna gama cin abinci, Abbi da Ummi suka haura sama, shi ma ya je matarsa suka faɗa ɗakinsa suka yi lim da su. Sadiq ko a falo suka yada zango shi da Salima suna hira. Salim ko ɗakinsa ya shiga yana ɗauke da Aida. Sannan aka yi sa Malika koma a ɗakin Salima. Ta kwanta tana tunanin mafita. A ranta ji komai ya sauka. Duk fushinta ita ma ta sauke shi. Ta kuma ƙudiri niyya ba wa malam haƙuri da zarar sun koma gida. Bacci ya fara kwashe ta, ta ji buɗe ƙofa da shigowar mutum. Ƙamshin turarensa kaɗai ya tabbatar mata da shi ne. Sai ta ƙara lafiya jikin katifar kamar mai bacci. Gabanta ya zo ya tsaya, yana ɗauke da Aida wacce take sharar baccinta cikin aminci. Duka ya kwanta da ita gefen Malika, yana yafa mata blanket ɗin da Malika ta rufe rabin jikinta da shi. Hannayensa duka ya tura aljihun wandon barcinsa, yana kallon fuskar Malika ke da so da ƙauna, haɗe da wata kewa. Rumfa mata yana kallon ƙaramin bakinta da ƙirjinta Wanda ya ƙara cika kamar zai kai hannu ya shafa mata fuska, sai kuma ya fasa. Yana tsira mata ido saboda ya ga kamar tana motsi kenan, ba barci take ba. Asirinta ya tonu. Da murmushi ya suɓuce bata shirya ba. A gaggauce ya ɗago yana ƙara tamke fuska. Ya yi saurin juyawa zai tafi. Ta damƙo hannun shi da hanzari. Bai waigo ba, cikin muryar dakewa ya ce, "Me haka? Please leave my hand." Ya faɗa yana jin wani iri kawai yadda ta kankame hannun nashi. Jin haka yasa sai ta ƙara narkewa. Cike da shagwaɓa tana faɗin, "Haba malam, ni ko na ce faɗar amanar ka, ka daina sona ne yanzu?" Muryar ta narkar da shi, ya ɗaga yana kallon ta yadda take wani limshe ido. Baki ya taɓe yana faɗin, "Ke ba amana ta bace, dan da kin ɗauki kanki haka da ba zan hana ki abu ki matsa ba sai da kika yi maganar ko na daina son ki. Eh, na daina son ki, ko da magana ne?" Ya faɗa yana tara gashin girarsa waje ɗaya. Murmushi ta saka mai tana ƙoƙarin miƙewa kenan sai ga Salima ta shigo. Ganin hannun su sarƙe cikin juna ya sa ta koma da baya tana faɗin, "Oh sorry." Ta faɗa tana kunshe dariyarta ganin yadda Salim yake maka mata harara. Ganin haka ya sa Malika ta sake shi tana kallon shi. Bai ƙara bi ta kanta bai fice daga ɗaki. Duka hannuwansa suna cikin aljihun wandon baccinsa kamar wani basarake. Ta girgiza kai ta miƙe daga kan gado ta shiga ta ɗauro alola. Ta zo ta shafa'i da wuturi kafin ta shirin bacci ta kwanta. Tana tunanin malam ɗinta wani ta ƙudiri niyyar sai sun koma Zamfara za ta shiga lallashi. Ta lura ba zai sauko da wuri ba. Har ta yi bacci Salima bata shigo ba. Ita ko Salima ɗakin Hajiya ta je ta kwanciyar ta. A zatonta ya Salim zai kwana wajen Malika tunda ya Sadiq na ɗakin shi. Washe gari tun ƙarfe 7 Salim ya kai Sadiq airport inda ya shiga jirgi ya koma wajen aikinsa. Ita ma Salima ko da ƙarfe 9 ta ita da direba tuni sun yi nisa a hanyar komawa Kano. Dama weekend ta zo, suna da aiki sosai a asibiti. Shi ma Salim wajen ƙarfe 12 na rana ya fito cikin shirinsa na tafiya. Ya ce ma Ummi zai wuce. Da Ummi ta yi magana ba tare za su tafi da Malika ba, sai ya tanke fuska ya ce gobe direba ya zo da ita, ba Zamfara za shi ba. Kai tsaye Kanzil Ummi bata ce ba, amma tana lura da Salim da Malika. Kwanan nan ba wata jituwa tsakanin su. Bata ji shige balle ta zo ta ji kunya. Fatan isa lafiya ta mai, domin ta san ko ta ce ya tsaya su tafi tare da Malika sai ya ɓata mata rai. Dan ta san shegen taurin kai ke gare shi. Malika ba ta da masaniya, fitowa ta iske Salim ya tafi. Tana duba wayarta kuma ta ga ya turo mata saƙo. Ummi ta ce mu taho tare. Na mata ƙarya ba Zamfara zan direct ba. Ban yi ra'ayin taho da ke ba. So wanda ya kawo ki sai ki mai magana ya maido ki. Saƙon nashi ma dariya ya bata. Sai da ta ƙyaƙyata ita kaɗai. Tana ƙaunar halin malam shi fa a komai na Malika Malik sai na rama ne. Bai damu ba illa jawo shirin tahowa don ba ta son da gobe da ƙara kwana kar ta ƙara wani laifin. Jiya ko da yamma Marwan ba su fito ba sai bayan azahar. Amare kenan an kwana an hantsi, in ji Hajiya Babba. Dukkan su sai sheƙin amarci suke, suna walwali kamar zara da wata. Da gani ya Marwan bai yi wasa ba, don jiya da idonta ya tona mata asiri saboda yadda ya koɗe saboda kuka. Kada suka keɓe da Malika a ɗakin Salima, kuka ta saka mata. Ita kuma tana mata dariya. Ana tana faɗin, "Jau da aike baki yi komai ba tun da har kika iya tafiya da kanki. Ni ce wacce tafi kowa jin maza tun da har ga su ɗinki da jinyar sati 2." Amma a fili sai ta shiga lallashinta tana ba ta wasu shawarwari wanda za su amfane ta. Tare suka wani rana, hatta dinner ma tare suka taya Ummi shiryawa. Sun yi suna hira ciki da ƙaunar juna da soyayya, wanda ƙaunar Ummi ya cika ransa a yayin da ita ma ƙaunar surukan nata ya ƙi ɓoyewa a cikin ranta. Ta yi godiya ga Allah da ya haɗa zaratan 'ya'yanta da mataye na gari tare da fatan zama lafiya tsakaninsu har abada. Malika tun safe ta gama shirinta ita da Aida da Mary. Direba ya kwashe su zai Zamfara. Su kansu su Ummi da Abbi sun ji kewar tafiyar Malika, musamman ma Aida wadda ta shiga ran kowa. Da suka isa wajen azahar, direba ruwa kawai ya sha ya juya, ita kuma suka zage suka gyara gidan. Abin da ya bata mamaki, wallahi Salim bai taɓa abincin da ta mai ba, har da miyar da ta haɗa mai. Dama ya faɗa, ta zata wasa ne, ashe da gaske yake. Miyar dai bata komai ba, da soyayyen nama, wanda saboda ya soyu sosai, sai ta zubar da shinkafa kawai ta gyara kicin ɗin kafin ta ɗaura girki. Duk da uban gayya bai san da dawowarta ba. So take yau ta wanke laifin ta kaf. Sai bayan la'asar ta ɗaura girki mai daɗi, ta ba mai gadi kuɗi ya mata cefane miyar ganye. Ta yi mai tuwon samo, don ta san mutumin yana son tuwo kowane iri ne, yana son shi da miyar ganye. Bata gama ba sai kaf da magariba, lokacin ta mulmula shi a leda, ta zuba cikin kula masu kyau da tsari. Ta gyara kicin ɗin kafin ta fito, ta karɓa da ita kuma ta saka Mary ta ce ta gyara mata falon, ta saka mata socket ɗin turaren wuta. Wanka ta shiga yi ta yi ma Aida suka ci kare.
Bayan ta yi sallar magariba, wani material lace ɗinta ta saka, doguwar riga ce wadda ta fito da tsari tsaf, da yake rigar da shape ta ci ɗaurinta wanda ya zabo mata da gashinta. Bayan ta saka fan ta matse shi ta baya. Aida ta ci wata doguwar riga blouse mai buɗewa, ita ma har da jan baki Malika ta saka mata domin tarba abban nata. Bayan isha motar Salim ta sawa kai gidan. Bayan ya zuba wani mai gadi ya wangale mai gate ya sulala ciki. Malika na jin tsayuwar motar shi ya sa ta faɗa ɗaki da sauri ta fara makanta feshin turare. Sai ta tabbatar kowane lango ya samu mazanin ƙamshi kafin ta fito falo tana takun isa. Shi tun da ya dosa ƙofar shigowa falo ya ji wani ƙamshi ya dake shi. Lamshe ido yana shafa kanshi, a fili ya furta, "Lallai na yarda mata ne ni'imar cikin gida." Yake faɗa yana murmushi shi kaɗai kafin ya tsaya kanshi cikin falon da sallama. Hannunsa na kaɗa kiɗin motarsa, sai wayarsa da ke riƙe a hannunsa. Da Malika ya ci karo wacce take kashe shi da murmushinta tun daga nesa. Wani sanyi ya ratsa shi, sai yana kallonta, ita kuma tana wani taku zuwa gare shi kamar wata hawainiya. Tana zuwa ta faɗa jikin shi daga ita har Aida, tana wani narke mai. Ganin sun yi bayan ne kamar za su faɗi, yasa duka hannuwansa ya tarbe shi da shi, ya rungume su tsam, yana matse su yana sakin wasu tagwayen ajiyar zuciya. Aida ko tana taɓa sajen shi tana gwarancinta na yara, tana wangala baki, bata gane iyayen nata sun shiga wani ba. Kiss ta sakar mai a wuya tana faɗin, "Na yi kewarka malamin mijina," ta faɗa tana ƙara lafiya mai kamar wata mage. Ajiyar zuciya take kafin ya ce, "Ni ma na yi kewar mara jin matata sosai, Malika ke ce farin ciki na," ya faɗa yana sumbatar tsakiyar kanta. Shiru ta kafin ta ce, "Ba kana fushi da ni ba? Kai komai na Malika sai ka rama ko?" Yadda dariya ya kafin ya raba ta jikinsa, yana ƙara riƙe Aida ya ce, "Ashe kin gane, amma kaɗan nake ramawa saboda in na rama da yawa yana zurmawa da ni," ya faɗa yana ɗaga mata gira. Hannun shi ta riƙo tana dariya tana faɗin, "Tuba Malika take, malam ya mata afuwa, ba za ta ƙara nuna damuwa ko ɓacin rai game da hukuncinka ba." Suna tafiya zuwa hanyar ɗakin sa ya ce, "Good matar aljanna, Allah ya miki albarka, amma na daɗe da wucewa, kawai ramawa na yi," ya faɗa yana shiga ɗakinsa. Kan gado ya kwantar da Aida kafin ya kawo Malika ya rungume. Yana faman shinshina wuyanta, hannayensa kuma yana karkaina a jikinta. Ita ma matse shi ta yi tana sake ajiyar zuciya kafin ya lalafa bakinta ya bata wani irin kiss mai tsayar da zuciya wanda ake yi ma. Da Malika ta ga Salim ya rikice mata, ta kira ta yakice jikinta ta ɗauki Aida ta miƙa wa Mary ta dawo. Malam ya dasa sabon karatunsa domin ya yi kewar ɗalibar tasa sosai. Susuce mata yana zayyana mata yadda yake warta. Ita ma zagewa ta tana mai salo-salo mai tafiya da zuciyar masoyi. Sai da suka dawo nutsuwarsu kafin ya kwashe ta zuwa toilet. Ko a wajen wankan ma rabi da rabi duk romance ne da tsotse-tsotse. Shi kan shi wankan da yau suka yi, bayan kowanne ya yi wankan tsarki suka fito suka shafa ma juna mai cike da soyayya. Ko abinci ma rana a cikin bedroom ta kawo mai nan suka ci. Tana kan cinyarsa tana ciyar da shi, shi ma yana ciyar da ita cike da so da ƙauna. Ranar da akan tale suka ƙare dan kulolin kaɗai ta tattara zuwa kicin kafin ta dawo su ci gaba daga inda suka tsaya. Ranar da ko ai da wajen Mary ta kwana, tunda ta ga iyayen nata tunda suka shiga ɗaki ko leƙowa ba su yi ba, shi yasa ita ma ta yi ai da shirin bacci suka kwanta. A washe gari ba su fito da wuri ba, sai da Mary ta buga musu ƙofa. Aida na rigima kana Malika ta zo ta amshe ta. Ranar Salim ko aiki bai je ba. Yana ninke da matarsa da ƴarsa abin alfaharinsa, wanda ko ƙuda baya so ya taɓa su saboda yadda yake kafa kafa da su. Ita ma Malika haka take, duk abin da ta san Salim baya so gudun shi take. Yasa yanzu karatun nasu ya ɗau nisa don malamin nata ya riƙe mata wuta. Rabi karatu ne, rabi kuma karatun samun lada ne, wanda dukkan su yanzu sun zama cingam ɗin juna. Ko gajiya ba sa yi, kowanne baya gajiya da raba jikin ɗan uwan shi. Rayuwar farin ciki tare da wata soyayya mai tsayawa a zuciyar masoyi shi Salim da Malika suke gudanarwa. Gwanin ban sha'awa ga wanda ya gani. Yadda take mai ladabi da biyayya ya fi komai burge shi da ita. Uwa uba kuma komai za ta gudanar sai da shawarar shi da kuma izinin shi. Malika tana da tarin dukiya wanda bata san iyakarta ba. Kalla bankunan da sun fi guda biyar, kuma kowanne banki duk wata riba kuɗi na miliyoyi suna shigo mata, har ma ta rasa wani tunani za ta yi domin taimakon al'umma da shi. Domin ita ba ta da muradin kuɗi a yanzu, haka kuɗinta shine mijinta da ‘yarta. Yana mata komai na buƙatar rayuwa da ci gaba. Baya duba tana da shi komai da ya san haƙƙinsa ne, yana ƙoƙarin kare mata shi. Har gaba kuɗin da Malika ta mallaka bai taɓa tsole mai ido ba. Yana ƙoƙarin ɗora ta a hanya mai kyau tare da kyakkyawan shawarwari domin rabauta daga duniya har zuwa gobe kiyama. Maganar filayen da ta ce a bincika mata a Malumfashi an samu, har Salim ya je ya gani, kuma an yi ciko-ciko da dalalai an biya kuɗin manyan filaye guda biyu wanda aka bashi duka takardun filayen mai ɗauke da sunayen Malika. Ba ta yi wasa ba ta ba Salim duka dama, shi kuma sai ya umarce ta ba ma kawun daɗi Da ke Malumfashi kwangila kula da ginin makaranta da masallaci, saboda su ne ke gari, shi kuma yana nesa. Amma ya mata alƙawari lokaci bayan lokaci zai dinga zuwa yana duba aikin. Haka ko aka yi ta tura musu kuɗi da za su ishe su duka. Nan da nan aka ba ma'aikatan gini kwangila, suka fara ginin su cikin nasara. Abinka da kuɗi, kafin ka ce gaba gini ya yi nisa. Kuma alhamdulillah, Salim zai je ya dubo aiki tare da Malika suka je. Ta komai da idanta, ta kuma yaba. A wajen ma sai da ta ƙwalla saboda tunawa da ta da tadinta, amma tana mai addu'a Allah ya mishi rahama. Ta biya family house ɗinsu sukan gaisa, duk da bata zauna ba. Ta ma iska jiya ta koma Katsina satin da ya gabata, sau ba su haɗu ba. Haka dangin Daɗi suka taru suna suka Malika albarka, ita kuma zai ta ce su gode ma mijinta, domin shi ne silan zamarwarta duk abin da ta zama yanzu. Da babu shi a cikin rayuwarta, da yanzu bata san a wani hali rayuwarta za ta shiga ba. Ta masu sauraro, nan za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf. A madadin tashar White Village Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Wayar Bullet Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba.